Fir'auna bayan sun gama tattaunawa da mutanensa, to Annabi Musa ya yi bayani na ɗaukar hankali. Shi ya ce da Annabi Musa ɓata ya zo da shi gaba ɗaya. Shi kuma Annabi Musa da ya tashi sai ya warware magana, ya ce to ai in ɓata ne tsakanin ni da ku, Allah ya san wanda yake yin daidai, kuma gudunmawa tana zuwa ne daga Allah zuwa ga mai aikata koma wani irin aiki ne. Saboda haka ma'ana abin da yasa ya ce musu haka, to Allah zai hukunci tsakanin ni da ku. An dai gama komai. To sai abin da ya shafi Fir'auna ya ga wannan jawabi na Musa fa ya ɗauki hankali. Jama'a sun san lallai ba wata mafita in ba wannan matsayin da aka tsaya ba, cewa a miƙa al'amari zuwa ga Allah. Kamar lokacin 'yan tawayya, kaga har an riƙa tsokanar su ko? Da Malam Zakzaky addu'a ya ce, ya Ubangiji, idan abin da nake shine mafi soyuwa a wajenka, ka tabbatar da nawa, ka rusa nasu su 'yan tawayya. Ya Ubangiji, in abin da suke yi shine mafi soyuwa a wajenka, ka zaɓa ya zama shiriya ga al'umma, ka tarwatsa nawa ka bar nasu. Me Allah barin su yanzu? Aha, an rinka tsokanar a ce kuma ku yi irin addu'a Zakzaky mana, kuma haka aka rinka cewa. To sunnan annabawa ce. Ba ya yi addu'a dan bai san abin da ba daidai yake yi ba. A'a, adalci kenan na annabawa da wasiyai da kuma waliyan Allah wa'inda Allah ya sa suka gaji annabawa. A nan gun Malam Zakzaky Allah ya gwada shi ne magajin annabawa alhaƙiƙi, shi ne ya isa ya irin wannan addu'a cewa in abin da nake daidai ne tabbatar da shi, in ba daidai ba ne ya rusa ni ya Allah. Kai ka taɓa jin wani ya ce a rusa shi? Idan abin da nake ba hanyar tsira ba ce, Allah rusa. Aka yi masa istihara bil Qur'an. Yau suna ina? Duk da su ba su yarda sun yi din ba, da ma sun yi din ma wayyo Allah na, ai da sun hauroran mubahala. Ka gani ko? To duk inda shi irin wannan fasiki yake bai yarda ya yi mubahala. In an ce ma a yi sai ya tsere ko ya kawo wasu tsurori na daban. To sai manzon Allah ana Annabi Musa sai yake cewa Ubangiji ya san ni da kowa yake akan daidai, kuma zai yi hukuncin da yake yi wa mai daidai a gefen wanda ni da ku din yake akan daidai, kamar yadda manzo Allah ya ce wa inna aw iyyakum billahi, tabbas ne mu ko ku ɗayan mu la ala hudan billahi yana kan daidai, aw fi dalalin mubin, ko yana kan bata. Ko mu ko ku akwai wanda imma abin da yake daidai ne, imma kuma bata ne, kuma ya san kansa. To kamar yanzu ma kaga aka zilla take gudana. To qala fir'auna ya ce ayyuhal malau, sai fir'auna ya ce kai jama'a, ya ku yan manyan fada, ya jama'atul ishraf, manyan mutane, ma'ana yan majalisu, wani rabaloli, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san wani ubangiji tattare da ku ba in ba ni ba. To ni kuma ni na ɗauki Musa ba daidai yake yi ba, saboda haka tun yanzu ma ga hukunci na yi muku. In kun yarda ni ne ubangiji, to ya ce ai ubangijinsa ya san wa yake daidai wa bai. To ni ba na a matsayata Musa ba daidai yake ba. Wasu takabara, sai ya girman kai, ya ɗora kansa a wani matsayi, sai ya umarci ya ce ya Hamanu bin li sarha la'alli attali'u ila ilahi Musa. An lura abin nan, ya Hamana auqidli kai ala tini, ya Hamanu rura mun wuta. Jiya na yi misali a jiya a gani yadda ake irin masu narka darma da waye, ai kaga wani ɗan rami ake ko in an narka ta sai a ebo ta a tace. To irin wannan ne shi ma ya ce a masa ramin haɗa kankare, zai haɗa kankare irin na wancan ginin da ake a wancan lokacin, a yi masa fada wadda wai wannan dogon ginin na fada a sumaya zai taka shi sai ya je su yi rigima da Allah. Me zai sa ya turo masa yaro yana mara rashin kunya, alhalin shi ma ubangidansa ne, ma'ana shi Fir'auna shi ubangidan Allah ne. Ya za a ya turo masa yaro kuma yana masa rashin kunya? Wannan yana gaya wa shi ya san ƙarya yake, shi ba ubangidan Allah ba ne. Shi ya san ƙarya yake, ba shi ne ubangiji babba ba. Amma tun da ya ce ana rabbukumul a'la, in ma da Allah ya ce ni ne ubangiji, shi ma a waje na ke karɓar umarni. Wannan yana faɗa mutanen sa ne ya ɗauki hankalinsu. Su kuma da yake sun yarda ɗin, yana musu barazana cewa shi ne Allah ya suka yi ta to ka gani kai Musa, shi ma Allah da ya aiko ka, ai a wajen wannan nagacin yake karɓar umarni. To nan sai yake ƙoƙarin ya tabbatar musu da wannan magana cewa ban san wani ubangiji ba illa ni. Kamar wani gun kuma ya ce ma urikum illa ma ara, ba ni ganin muku sai abin da na gani, ma'ana zaɓin da ne a gare ku. Kamar yadda aka ce mana Habbaballahu ilaikum imana wa zayyana fi qulubikum. Allah ba ya zaɓa muku imani ne, wato a nan ana nufin Ali ne. Wa karaha ilaikum al-kufra wal fusuq wal isyan. Ya guje ku kiyaye kufuru, ku kiyaye fusuku, ku kiyaye isyan. Wayannan su ma duk mutane ne, amma ba bakin wazir ba ma sai za a ji su ba. Habbaba ilaikum al-imana ma urikum illa ma ara wa ma ahadikum illa sabilar rashad. Irin fasara ce duk ɗaya ce wannan. Ka gani ko? To nan sai yake cewa ma abin nan ma alimtu. Ka gani ko? Alaikum min ilahin gairi. Ban san wani Ubangiji ba, ma'ana ni kaɗai ne da ku bauta. Shine kawai sarahatan magana da ta fito. Ma duk wani ta'aridi a jaye shi, abu da me Fir'auna yake nufi. To sai ce yi min Sarhan ai kasaran aliyan la'alli attali'u ila ilahi, in je wajen ubangijin Musa, li'anni uridu an as'ad, in hau alƙasar kan wannan fada, fa'ara hal hunaka ilahun fis sama'i yud'a ko yadda yi Musa, in je in gano wai akwai ma ubangijin da ya turo Musa, Musa yake mana da'awa da shi. To wannan kun ji abin da yake. To shi ne ke cewa Musa yana da'awar wujudi, samu wannan Ubangiji, zan je in gano akwai shi. Wa inni la azunnuhu min al-kadhibin, na tabbata ƙarya yake, in ji Fir'auna. Wannan zannu ba na shakku ba ne, ata ya kanu ne, na tabbatar muku Musa ƙarya yake yi. Fiddi a'i ilahin akar, wajen da'awar wai yana da wani Ubangiji na daban ba ni din ba, in ji Fir'auna. Wasu takabara, Fir'auna sai ya girman kai. Me girman kai? Ya kai kansa, ya ɗauka wa kansa matsayi. Istakabara shine ya nemi girma, ya samu, ya ce shine Allah, da gaske ne shine Allah. To shine istakabara. Idan mutum aka ce wani ya ga ma gaskiya, ya ce a'a, in ya gane gaskiya ce ya karɓa, saboda me? Ai yare ne mai faɗa. To istakabara, girman kai kenan. To Fir'auna sai ya wannan. To sai ya zama tana cewa umarna Hamana ya samu masa wannan hanyoyi da zai je wai wajen ubangijin Musa, wanda ya san shi kansa ƙarya yake. To Allah ya ce yana haka, fa akhadnahu wa junudahu, sai muka damƙe shi da shi da rundunarsa. Wastakbara huwa wa junuduhu, can su ne fa'ilai. Nan kuma fa akhadnahu wa junudahu, wancan junuduhu su ne fa'ilai, da shi da su suka girman kai. Nan kuma Allah ne ya kama su, Allah ne fa'il a nan. Wa junudahu, da shi da rundunarsa, fa nabadnahum fil yam, sai muka watsa su a cikin kogi. Da an ji tarihi a yanda aka yi wajen halakar da. To Allah ta'ala ya ce, to kaga ai tsakanin nan gun ai akwai wasu abubuwa da aka yi daban-daban daban. To Allah sai ya yanke mana magana, tunda yana magana ne da wanda sun san me aka wuto baya. To Allah ta'ala ya ce, to kun gani dai, sai muka danƙi Fir'auna da rundunarsa muka watsa su a cikin kogi. Fa nabadnahum, ba abin da ya shafi fil yammi, a cikin kogi. Ya zamo wannan ana gwadi ne nabaza, kaman mutum ya watsa abu, abin da an ka watsa ya cikin inda ka watsa shi ba a bakin komai yake ba, kamar ka yabi a tsakuwa ko ƙwayar gero cikin hannu, sai ka je ka watsa ta a teku, za ta ƙara wa teku yawa, za ta sa ta tangal-tangal. To an gwada ne irin taƙiri ne na matsayinsa, dama su ba bakin komai suke ba, aka watsa su kawai a kogi, shikenan an wuce wajen. Ka gani ko? To shine sai ke cewa abin nan, waja'alnahum ay fir'auna wa junudahu bitarkihim, ay bitarkihim hatta dallu id anadu alhaq. Allah ta'ala ce sai muka ɗauke su a matsayin jagororin ɓatarwa. Ja'alnahum a'immatan, ma'ana sai muka yi musu suna, shine ja'alnahum. Ba wai Allah ne ya yi su ya sanya su dole su zama jagorori, a'a, ma'ana sai na ɗauke su a matsayin jagororin da suke kira zuwa ga ɓata. Ma'ana a wajena duk wanda ya bi su to ya tafi wuta. Haka kama daga Fir'auna da kuma wani duk wanda ya yi irin wannan istikbaran fil ardi wa makar sayyi, girman kai, neman girma a doron ƙasa, kuma ya shirya makirci. Kamar yadda ake gaya mana duk abin da muke karantawa, labarin Fir'auna nan darasi ne ga mai fahimci Fir'aunan Muhammad da Fir'aunan Ali da Fir'aunan Hassan da Fir'aunan Husaini, duk waɗannan ja'alnahum A'immatan yad'una ila nari. Duk wanda ya ja da wa'annan ya zama fir'aunan wannan lokacin, kuma shine ya zamo a jagororin kira zuwa ga wuta. Ma'ana a wajen Allah duk wanda ya bi su shi dan wuta ne kawai. Fir'aunan Ali da fir'aunan Hassan da fir'aunan Husaini da fir'aunan Muhammad, haka zuwa kuma sa'irin fara'ina, abin da ya bayar da abin da ya kawo yanzu. Duk wanda Allah ya ɗauke shi a matsayin shi magajin manzan Allah ne, to wanda yake ja da shi ja'alahu Allahu imamun yad'u ila nari. A wajen Allah shi jagoran zuwa ga wuta ne, in ba a ƙarƙashin Muhammad da Ali Muhammad yake ba kowaye. Kuma in ma a ƙarƙashin Muhammad yake rayawa yake da Ali Muhammad din, ma'ana ko da shi shi ne, to dai a wajen Allah tunda ba shi ne wanda aka ga dama aka an karar da al'umma a bi shi din ba, to in ya ja mutane zuwa wuta ne. Yanzu sha ai dan shi'a ne, amma ja'alahu Allahu imamun yad'u ila nari, kuma yanzu dai kowa ya gani, ka gani ko? To shine. To saboda haka wannan misali ne ake kawo mana domin mu tantance cewa Allah a wajensa ya mai da su matsayin duk wanda ya bi su shi dan wuta ne. Waja'alna fir'auna wa junudahu aminna a'immatan ay ru'asa, sarakuna, yad'una ila nari, masu kira zuwa ga wuta. Da'u atba'ahum ila ma aqibatahu annar, suna jan mutanen su zuwa ga abin da ƙarshen sa wuta za a faɗa. A gani ko? Sun wuce gaba, to ku je gaban nan babban rami ne. Yabba an lura. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana, kuma duk wanda ya irin wayannan mun bi bayansa da la'anta a nan rayuwar duniya. Ma'ana shi tsinanne ne duk wanda ya irin wannan a wajen Allah. Kuma sannan mutane su rinƙa la'antar su. Za a la'anci fir'aunan Musa, za a la'anci fir'aunan Muhammad duk sanda aka karanta, za a la'anci fir'aunan Ali duk sanda aka karanta tarihin Ali. Ƙila wani wace waye fir'aunan Ali? Ka san shi, na san shi, ba yana gaya ma ba, sai dai in za ka yi ta ɗan gwari munayanci. Yawwa, dan munayanci daga badan gaskiya za ka yi zage da ni, to kai ma in ba munayanci za ka yi, ka san waye fir'aunan Ali, kuma da gaske ne. In ka ga dama ka gyara, in ka ga dama ka yi ta bin fir'aunan Ali. Ka gani fara'ina wa inda ya da'ukum ila nari man sarrahu an yi haya hayati wa yamuta mamati wa yadkhul jannata allati gharasaha rabbi faliwali aliyyin min ba'di. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. To kowa ka bi ko me kake ce masa sunansa fir'auna, in ji Allah nan. Kuma za mu samu lokaci ma mu tsaya mu ɗauko ihtijajat daga malamai din za a gane su waye fir'aunonin. Saboda haka in kana bin fir'aunoni sai ka dawo ka zo ka bi wanda shi ne imami mai kira zuwa ga aljanna. Wa yawmal qiyamati la yunsaruna bi dafa'il azab anhum. Gobe kiyama ba za su taimaki waɗanda suka bi su ba, ko kuma su ba za a taimake su da yaye musu azaba ba. Yunsaruna mabni lil maf'ul ne, ba za su samu gudunmawa ba wajen tunkuɗe musu azaba. Ma'ana gadangadan su azaba za ta kama su kuma ba su da mai taimaka musu. Haka kuma in an dawo da an ce yansiruna, ba za su taimako ba. Kaga ashe akwai jagoran da zai iya taimaka mutum a lahira, ya taimake ka a duniya, ma'ana ya tsamar da kai ta ɓangaren da kai ka samu tasgaro. An lura? To yansuruka, ka gani ko? To saboda haka a nan gun aka kawo mana da mabni na majhul, ma'ana ba za su samu gudunmawan ba wajen tunkuɗin musu da azaba, ko kuma su da aka bi ba za su iya taimakawa wanda suka bi su ba. To kaga batun ba a buƙatar tallafi daga annabi ko magada annabi, kaga waccan wata gurguwar tafarki ce mutum ya ɗauka. To Allah ya shirye mu, ya shirye da wanda yake da wannan tunanin. Taradan wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana, ay taradan kora anil khairi daga alheri, wa la'anatan nas, da kuma mutane da rinka tsine musu. Ko yanzu aka kira wanda ya juya wasiyar annabi, ai zaka ji an ce kai amma dai wannan tsinanne ne. In ka tsaya ba za ka faɗi suna ba, amma za ka ce ga abin da annabi ya share yana yi har ya zo hijjatul wada'i, ya ce kaza, ya ce kaza, amma bayan sa aka yi kaza. Har dalilin haka aka kashe yarsa Fatima ta Zahra saboda ta ce ita bata yarda da wannan abin da aka yi ba.
To zaka ji an gaya mutane ka ce ka amma da Allah ya tsiniya wanda ya wannan abu. Yawwa, inda za a faɗi gaskiya, to da an ji ta mutum zai ce ka amma dai wa'annan tsinannu ne ko. To shine yace kuma wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhina, kuma gobe kiyama suna daga cikin wanda mimman qabbahu wa shawwahu, za a munana su a canza musu sifa. An ce ba za a saka su a wuta ba a irin siffar halitta annabi Muhammadu, ma'ana suna da 'yan adam ɗin haka. A ina za a canza musu halitta su zama ko aladu, ko ma Allah ya ƙagi kalar abin da baka taɓa gani ba, kaga wani gungurume man dodo a ce wannan fa, a ce ai wane ne, wane wanda muke ce man rariyar lawa anu, ashe rariya ce. Yawwa, wane wanda muke ce masa kaza. Hum minal maqbuhina, suna daga cikin wanda za a gayyara halittarsu a mai da su wani dodo-dodo, wani jaki, wani kare. Ko da yake jiya mun yi magana jaki ko mun ji jaki ɗan aljanna, ba ma a ya sunansa ma, jiya na kawo sunan jakin annabi Muhammad, kaga ko to shikenan haka Allah ya so. Yawa, ya afur, ka gani ko ba ma ya afur ba, ga jakin kuturu mai la Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Jiya mun yi batun sa ko to ka ya abu yawa shine sai ya zaman tana cewa ya afur, afwa, ya afur shine sunansa, ina tuno yanzu. To sai ya zaman tana cewa kaga muka yi batun cewa a gama wani mugu a ce masa jaki, to sai dai in kahirin jaki, kahirin jaki, tunda jaki ma akwai mumini akwai ɗan aljanna. Haka in ka ce masa kare, shi ma sai dai kahirin kare, amma banda irin karen ashabul kahf, kaga akwai muminin kare ko. To duk wata halitta da ka sani in tana bin bawan Allah ya ta zama baiwa Allah. Yawwa, to kaga kama haka su ma wa'ancan a siffanta su da jaki, to ca kai kahirin jaki, yawwa, mai gidajen jaki, mahaukacin jaki, yawwa, to kaga shine wannan. Saboda haka za a ƙabba halitta su zuwa wata siffar wata dabba muguwa, sai a azabtar da su da irin wannan. Minal maqbuhina kenan. Walaqad atayna Musa kitaba min ba'di ma ahlakana al-quruna al-ula. Ai mu ne muka bai Musa littafi bayan mun kawar da karnoni na kafin Musa ko. To kai ma mu ne muka baka littafi Muhammadu bayan Musa da Isa. Kuma wanda muka yi wa wanda ya musanta Musa ya musanta Isa, haka za mu yi wa wanda ya ja da kai. Kuma kadiya in kai wasiya in an bi da sakamakon wanda suka bi wasiyar Musa, shi zai samu wanda suka bi wasiyar ka. In ba abu ba, sakamakon da muka yi kuɗin abin da muka yi wa wanda suka karyata wasiyar Musa, za mu yi musu kuɗin goro da wanda suka karyata wasikin ka ya Muhammadu Rasulullah. Kun gani ko? To kaga wannan shine ce to yake cewa abin nan Allah bayan Allah ya halakar da karnoni na farko, kuma halakar da me yasa Allah ya halakar da mutanen da suka ja da annabawan da kafin Musa da Isa? Allah ta'ala ya ce basaira linnasi, dan gwadawa mutane kuru-kuru, ma'ana miwa mutane abin ƙarara. An lura sai su ɗau darasi, kan su ma su ja ko su bi fara'ina a imma masu kira zuwa wuta. Nan mun karanta wani zama da aka yi da Abbas dan uwan su Imamu na Ali alaihi salatu wassalam ko, da yayi batu cewa yana ɗan ƙaramin yaro, Annabi Muhammad ya gaya masa cewa daga kan Imamu Ali alaihi salatu wassalam bayan sa imma 12 ne imamai ɗaya bayan ɗaya. Yace to kuma ita wannan al'ummar tamu tana da nasa imama na dalala, ka gani. Kuma yace Annabi Muhammad ya lissafa su tun daga na farko zuwa na biyu zuwa na uku. Yace guda biyun sama suna a ƙabilar Laraba suke, ɗayan ɗan ƙabilar Banu Umayya ne, an lura. Sannan sai ya ce kuma a cikin wani gida ya fito da sauran guda tara a cikin Banu Abbas, ya fito da sauran guda tara. Ya ce to wa'annan a'imma ne wanda su ma Allah ya sanya su, duk wanda ya bi su shi ɗan wuta ne. Daga na farko wanda ya fara gwabbe imamancin Imamu Ali alayhi salatu, ya sa ya taƙammusin a khilafa, alhalin shi ba shi bane ba. Abbas ya ce Manzon Allah ya jero masa sunan, mun taɓa karantawa in ba a manta ba, a wafatin Imam Hassan ne ina jin muka yi kadiyar wafatin Imam Hassan ne wata muka kawo, kuma mun kawo sunayen a'imman da manzon Allah ɗin duk ya faɗa. To saboda haka in mutum yana bin a'immatul dalali ya sani, in yana bin a'immatul huda ya sani, in baka sani baka tashi ka nema, kar ka ba a'immatul da Allah ya ɗauki mabiyansu ƴan wuta, ka je gobe kiyama ka ce kana neman aljanna. Ka zo ka ba a'imman da Allah ya ɗauki mabiyansu cewa wanda ya bi su shine ɗan aljanna. To sai ke cewa mun yi wannan ne don ya zama darasi ga mutane, shine basaira linnas, don mutane su gani. Ai fi hali kauni ayatin taura a abin nan anwana, ta yadda ya kasance ayoyin attaura haskakawa ce zuwa ga mutane, yastabsiruna biha, masu istibsari su istibsari, su gane gas su ce abin ya zo musu a makance ko a baibai. Wa hudan, kuma ya zamo dan su gane ina shirya take. Mun halakar da na halakarwa idan mutane ya gani, dan mu buɗe idan su wayar musu da kai. Wa hudan, ya zamo kuma su gane wane ne akan wa aka halakar da wayancan, akan waye kuma Allah ta'ala ya tabbatar da shari'a. Wa rahmatan, kuma rahama ce, da ba dan mun yi haka ba da ba za su gane ba. Wa rahmatan la'allahum yatadhakkaruna, dan su wa'azu muka haka, su shiga taitayin su. Ka gani ko? Ma yalzimu alaihim min al-aqidati wa shari'a, ya zama rahama abin da muka lazamta musu na aƙida da kuma abin da ya shafi shari'a. To ga ta nan. To saboda haka wannan ayin ita ce muka yada zango a kanta yau. To yanzu ma nan za mu tsaya, in Allah ya kai mu satin sama to za mu wuce a kai, kuma in Allah ya yarda za mu yi ɗan tsokaci akan abin da ya shafi a'immatul dalal ɗin nan da a'immatul huda, wanda yake tare da mu kaga mun sauke haƙƙinsa, in ya ɗau darasi a ciki shi ma ya taimaki kansa, ya sauke haƙƙin kansa da na iyalansa. To insha Allah za mu yi annan a nan sai Allah ya kai masa satin sama. Na'am.
Kamar ban ji ba ko kuma an tsallake ni.
Ina kenan?
Bayan an watsa su ɗin nan.
Eh.
Fanzur kaifa kana aqibatu.
Eh, haka ne, ban fassara ba, lalle haka ne. Yace to a nan gun ka tsaya ka kalla ka ga yaya ƙarshen azzalumai waɗanda suka zalunci kansu wajen ɗora kansu a matsayin da ba nasu ba, ko wanda ya bi wanda ba shi aka ce abu ba, ka duba ka ga yaya ƙarshen sa ya ƙarƙare, ko ka tsaya ka ji me za mu gaya ma ƙarshen su. Yanzu ba an gaya mana ba, to in mutum yana so ya irin ƙarshen su sai ya bi, in mutum yana so kuma ya ƙarshen su wanda aka ce abu ɗin shi ma sai ya bi, da kuma ƙarshen wanda suka bi wanda Allah ya ce a bi. To kaga wannan warwara ce tsaf tsaf Allah ya mana, ba wata tufka da warwara, a'a warwarewa ya tsaf dan ka gane. Shi yasa ma ya ce basaira linnasi wa hudan wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun. Buɗe ido ne ga mutane da kuma gwada musu shiriya da kuma rahama. Mun musu rahama, Allah ya mana rahama da ya mana, ba ana ce Allah kai mana rahama ba, to ga ta nan ya mana tunda ya gwada mana a'immatul huda. To alal aƙalla wannan shine za mu takaita a nan. Allah ta'ala ya ƙara mana ganewa da kuma annabi da iyalansa, ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu.